Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, wannan da kuke gani, gashi nan dai ɗan ƙarami, ban sani ba ko kuna gani idon naku irin nawa ne tun na haihuwa. Wannan dai Zabat cream kenan. Zabat cream, wato man juda, man juda. Wannan da kuke gani, da farko dai in ana fama da basir, basir mai tsiro, wanda in mutum ya je bayan gida, in ya zo tsarki zai ji wani abu kamar ƙurji yana fita, ko in ya taɓa gurin zai riƙa jin zafi ƙwarai da gaske, ko mutum bayan ya gama bayan gida duburar shi ta riƙa zafi tana raɗaɗi, wani ya riƙa jin kamar an watsa masa barkono. Akwai wanda in zai yi bayan gida ma tsoro yake ji saboda wannan zafin. Wani sai ya wuni ya yi bayan gida amma bai daina jin wannan zafi ba. To ka fara kamuwa da matsala ta basir wanda ya yi tsiro. To in aka samu wannan man juda, wannan ɗan ƙarami ne da kuke gani, akwai babban sa. Yanda ake yi masa kawai lakata ake, sai mutum ya riƙa ɗauke da shi. In aka buɗe aka lakato, sai mutum ya tsuguna, sai ya ɗauke da shi ya cusa shi wato a cikin dubura. Za a yi da safe, sannan a yi da daddare. In Allah ya yarda kai kwana 3, basir dai mai tsiro za ka ba da labari. Sannan abu na biyu, in kana fama da basir mai tsiro, ‘ya'yan ɓaure za ka samu, wannan na yi bayaninsa a baya. ‘Ya'yan ɓaure za ka samu ka niƙa ya zama gari, sai ka riƙa sha da kunu ko da koko. Ba a sha da madara, ba a sha da nono, ba a sha da yogurt. Kunu ko koko za a riƙa damawa ana sha. In ma ɗan gayu ne kai baka shan kunu, tunda larura ta kama ka, sai ka ajiye gayunka a gefe, ka nemi wannan da kunu ko koko kana zuba shi wancan garin kana sha sau biyu a rana, shi kuma wannan kana shafawa. Wani abu na biyu da wannan yake yi, in kina fama da baƙaƙen aljanu sun hana aure, an yi auren sun hana zaman lafiya, an yi auren sun hana saduwa, an yi auren sun hana haihuwa, ki nemi man juda. Hanyar da za a yi, in kina fama da baƙaƙen aljanu, za ki riƙa mai da shi kamar man shafawa ban da fuska. Za ki shafa shi a jikinki gaba ɗaya, da kai da hannu da ƙafa, ban da fuska. In za ki zaman gida ki shafa, in za ki kwanta ki shafa, in za ki fita unguwa kar ki shafa shi. Sannan hanya ta biyu, akwai baƙin aljani wanda in mace tana fama da shi, in an zo saduwa sai ya kwantar da gaban namijin. Da zarar an zo da shauƙi da komai, an samu duk abin da ake buƙata, an samu ishgali, amma da an zo za a shiga sai gaba ya koma ya kwanta. Yanda za a yi wannan, za a samu sai ki shafa shi a gefen mararki, ba fa a cikin gaba ba, kar ki shafa a gaba ki ce ni na ce ki shafa. A gefen mara ko a saman mara, ko mu ce ƙasan cibiya, nan za ki shafa shi. In Allah da in an zo wannan matsala ba za a same ta ba, kuma in kina amfani da wannan ma matsalar za ta tafi gaba ɗaya. Wannan kenan kaɗan daga cikin amfanin man juda. Ku biyo ni insha Allahu domin samun wasu masu yawa. Abin sadaka, a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, a tura group na yan uwa da abokan arziki domin su amfana, mu haɗa aladan baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.